Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Abin da ba a yi kurin a ce gwamna biyu, amma jam'iyya ana iya yin uku ma, kuma kowa ya nemi mutanensa ranar zaɓe a tantance.
An ce wai ban iya aiki ba. Na ce to wannan wani irin manaja ne zai iya ɗauko wanda bai iya aiki ba har sau biyu ya ba shi aiki?
Su wanda ba sa yi da wata manufar su fito su yi da kowace irin manufa mana.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Hangen Dala ba shiga birni ba, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan. Baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Biyo bayan yadda kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya ce ya kashe naira biliyan 864 wajen tallafa wa man fetur a cikin watan Agusta na shekara ta 2021. Rahotanni da kwamitin kula da rarraba kuɗaɗen shiga na Najeriya ya fitar a watan Oktoba ya nuna cewa an kashe kuɗaɗen ne daga watan Fabrairu zuwa Satumbar bana. Masana harkokin tattalin arziki sun daɗe suna kira ga gwamnatin tarayya kan ta janye tallafin man fetur, saboda a cewar su hakan na durƙusar da tattalin arzikin wannan ƙasa. Duk da ɗimbin man fetur da Najeriya ke haƙowa a kullum, amma sai Najeriya ta shigo da tataccen man fetur daga ƙasashen waje, inda masanan suka ce ɗaya daga cikin hanyoyin kawo ƙarshen tallafin man fetur shine getta matatun man fetur da ake da su a ƙasar nan. Hakan dai na zuwa ne a gabar da kwamitin sulhu na jam'iyyar APC ya kaddamar da aikin sulhunta 'ya'yan jam'iyyar bayan takaddama da ta taso a zaɓen shugabannin jam'iyyar da aka gudanar a jihohi daban-daban. Shugaban kwamitin, Sanata Abdullahi Adamu, ya buƙaci dukkanin masu ƙorafi su rubuta wa kwamitin ƙorafin don ɗaukar matakin da ya dace. To sai dai manazarta na ganin sai APC ta sake tsarinta idan tana so ta ci gaba da samun tagomashi a siyasance. Shugaban kwamitin sulhun na jam'iyyar APC, Sanata Abdullahi Adamu, ya ce kwamitin zai bi diddigi a kowace jiha da irin korafin da aka gabatar, duk da nauyin aikin da ke gabansu na ɗinke duk wata baraka da ta kunno a cikin jam'iyyar tasu.
In muka samu wannan, za mu kayyade lokaci kwana kaza daga ran da aka ba da wannan sanarwa. Muna son duk mai wani magana da yake son yi ƙara ya ya kawo a rubuce. A wasu ma suna kotu, za mu ga wani hanya za a bi su janye ƙararrakin su a kotu, domin ɗaya daga cikin abin da muka gaya duniya shine kada ɗan jam'iyyar mu ya ce zai kai jam'iyya kotu. To a duk da haka wasu sun yi kunnen shegu sun je kotu, to ba za mu yi watsi da su ba, za mu ga wani hanya za mu bi ta wurin magabatan jam'iyyar.
Sanata Abdullahi Adamu kenan, shugaban kwamitin da ke sulhunta 'ya'yan jam'iyyar APC a kan zaɓen da aka gudanar na ranar 16 ga watan Oktoban da ya gabata. Babban abin dubawa a wancan zaɓe da APC ta yi a wasu jihohi shine yadda aka samu ɓangarori biyu da ke ikirarin zaman shugabannin jam'iyyar kamar yadda aka gani a wasu jihohi. Ko da a nan Kano, kwamitin ƙasa ya mara baya ga Abdullahi Abbas da gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya zaɓa, inda ɓangaren ɗaya shugaban Ahmadu Haruna Zago ya ce ba ma sa buƙatar kwamitin kuma ba za su ɗauki wani matakin hukunci ba face hukuncin da shalkwatar jam'iyyar APC ta ƙasa.
Mu dai ba mu uwar jam'iyya ba, kuma uwar jam'iyya ma ta ce waɗanda suka turo su kai sakamakon aikin da suka yi a jihar Kano ba su ma je ba, saboda duk wani mutum yanzu ce maka cewa uwar jam'iyya ta faɗa, to wataƙila babu shakka bai san abin da kira uwar jam'iyya ba. Mu kuma 'yan siyasa ne, mun san abin da kira jam'iyya. Abin da ba a yi kurin a ce gwamna biyu, amma jam'iyya ana iya yin uku ma, kuma kowa ya nemi mutanensa ranar zaɓe a tantance. Idan uwar jam'iyya Allah kawo ƙarshen wannan matsala, an fitar da tsari guda ɗaya, to kila da mu da su kowa zai haɗa wani tsarin guda ɗaya.
Sabon shugaban jam'iyyar APC Kano kenan, tsagin su Sanata Malam Ibrahim Shekarau, Honorable Ahmadu Haruna Zago. Gwamnonin APC irin su Inuwa Yahaya da suka gudanar da wancan zaɓe ba tare da an samu wani ɓangare ba, na bawa jihohi masu matsala shawarar hanyar mafita da ta haɗa aiki da dukkanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC domin ganin an cimma burinsu na dafe wasu daga cikin madafin iko a babban zaɓen da ke tafi na 2023.
Mun kwantar da hankalin dukkan waɗanda suka nema suka rasa, don saboda mun ce taburmar gwamnati ko taburmar siyasa tana da faɗi. In yau ka nema ka rasa, za ka iya samun wani ko kuma kamar kwatankwacin wannan a nan gaba. Saboda haka kowa mun lallashe shi da ya haƙuri, kuma ga halamu mun samu fahimtar mutane. Muna gode Allah da wannan, kuma muna gode al'umma da wannan haɗin kai da muke samu, musamman in jam'iyyar APC.
Gwamna Inuwa Yahaya kenan, guda daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC. Masana kimiyyar siyasa irin su Dr. Abubakar Umar Kari na shawartar APC ta garan bawul na tsarin tafiyarta da bigewa da salon shugaba Muhammadu Buhari matuƙar tana son ci gaba da tagomashi a siyasance.
Irin kamun ludayinsa bai burge mutane ba. Mutum ne wanda aka yi tunanin cewa zai canza aƙida da kuma alƙiblar siyasar Najeriya, aka sami akasarin haka. Mutum ne wanda aka yi tunanin cewa zai kawo tsafta a cikin siyasar Najeriya, hakan ma bai samu ba. Mutum ne wanda ake tunanin zai kawo gagaruman canje-canje ta siyasa, ta tattalin arziki, ta zamantakewa da sauransu, aka samu akasarin haka. To har yanzu abin da yake faruwa a cikin siyasa da kuma mulkin Janar Buhari shine cewa bai burge ba.
Dr. Abubakar Umar Kari, masanin kimiyyar siyasa a wannan ƙasa. Da wannan kuma za mu jingine wannan batu haka alabashi, nan gaba kaɗan idan akwai hali ma sake yi masa kome, mu kuma leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, inda muka jiyo shugabar matan jam'iyyar APC wannan yanki Hajiya Hajara Khalid na wasu jawabai yayin ziyarar sanya albarka da suka kai wa kwamishinan yaɗa labaran gwamnatin Kano Comrade Muhammad Garba.
Yau wannan rana ba zan mance da shi ba, rana da na ɗauko ƙafa da ƙafa da ni da 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso domin mu zo mu gabatar da kanmu a wannan ofis mai albarka. Mu dai dama ofis ɗinmu ne nan yini nan kwana, amma waɗannan bayan Allah zaɓe na yi waɗanda ko da yaushe sai dai su ganka a talabijin, sai dai su ganka a ma'ana ko fasta ko wani abu. Mai girma SSA na wannan gwamnati mai albarka na ƙarƙashin wannan ofis namu mai albarka, mai wanda yake zane da mai girma kwamishina zuciyarsa ɗaya, mai girma tsohon malida kuma SSA a ƙaramar hukumar Kumbotso, uwata maganin kuka na Hajiya Maryam Lema, wacce da goyon bayan ku da taimakon ku Allah Ubangiji ya da wannan kujera ta, muna zane da ku ba dare ba rana cikin girmamawa, da sauran yan uwana da muka zo da ku, da kuma sakatare ta na local government ɗina mai albarka Siraza Shehu, shine sakataren mu na mazaɓata mai albarka. Mai girma kwamishina, ni a jihar Kano ina alfahari da wannan APC mai albarka, ina alfahari da mai girma gwamna Khadimul Islam, gwamna mai haƙuri, gwamna mai adalci. Mai girma kwamishina, ina alfahari da tsohon arziki Alhaji Musa Gwadabe wanda ya tafi neman lafiya, muna roƙon Allah ya da shi cikin iyalansa lafiya. Mai girma kwamishina, wallahi ba ganin idan ka ba, ina alfahari da kai a rayuwata, ba ni kaɗa ba, duk ɗan jam'iyya da yake jihar Kano. Wallahi mai girma kwamishina, har ɗan jam'iyyar adawa in aka ce magana naka ne, saboda sun yadda kai mutumin arziki ne.
Kammala jawabin Hajiya Hajara Khalid ke da wuya, sai kwamishinan yaɗa labarai Comrade Muhammad Garba yayi jawabinsa.
A duk lokacin da aka kira sunanta aka ce Hajara Khalid, wasu ma gaban su faɗuwa yake. Amma alhamdulillahi, kaman yadda nake magana, komai lokaci ne, komai na Allah ne, tunda Allah ya dama a wannan rana mai daraja, a wannan ranar za ku zo ku ganni. Saboda haka na muku maraba da zuwa ma'aikatar da labarai da zuwa ofisina. Kuma alhamdulillahi, dole mu daɗa gode wa Allah saboda wannan zaɓi da ya yi na Hajara Khalid ta zama ita ce shugaban mata a wannan ƙaramar hukuma.
Comrade Muhammad Garba kenan da ke zaman kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin Kano, wanda kalaman nasa na zuwa ne a gabar da Mansur Haruna ɗan da gwake yaba wa wasu jagororin jam'iyyar APC Kanan, ko da dai ya fara ne da ƙaramar hukumar Gwale.
To mai girma dan majalisa ta dan majalisa ɗaya tamkar da dubu, mai girma Lawan Kyankyan, abin da kai wa karamar hukumar Gwale ba abin da yan karamar hukumar Gwale za su yi da kai sai dai su sa maka albarka, su yi maka addu'a da fatan alkhairi. Aikin da kake wa karamar hukumar Gwale yayi daidai da zamani, yayi daidai da ra'ayin al'ummar karamar hukumar Gwale. Wannan aikin titi da ka ɗauko mana, titina da zaka yi mana tun daga kwana Diso zuwa yan Dabino da titin unguwar Bello da sauran tituna da kai alƙawarin ka an kaddamar da su za a fara. To wannan abin yan karamar hukumar Gwale sun ce in gode maka, sun ce kuma in yaba maka. Sannan a satin nan da ya gabata ka raba ofa sama da 10 a karamar hukumar Gwale, banda wanda ka bayar a baya.
To mai girma Lawan Kyankyan, irin wannan muke so. Abin da kai wa 'yan mazaɓar Kabuga sun ce in gode ma, na je da ido na na ga aikin kwalbati da ake yi layi layi, kana aikin kwalbati. Alhaji mai girma Lawan Kyankyan, abin da kai ni ban taba ganin dan majalisa a jihar Kano da ya irin wannan aikin ba. Mai girma gwamna na yaba maka, mai girma mataimakin gwamna ya ce a gode maka, irin ku ake buƙata waɗanda suka damu da matsalar al'ummar su. Wannan ne ya nuna maka babu wani a jihar Kano a karamar hukumar Gwale da zai fito ya nuna wa kujerar ka yatsa. Mu mun sahale maka, mun baka dama ka zama dingayi a karamar hukumar Gwale. Shi yasa muke gaya wa mai girma tsohon dan majalisar mu Umar Jibrin Mathematical, dawowa zaka ka karɓi wannan kujerar. Irin abin da Lawan Kyankyan yake irin yayi daidai da irin aikin da kai mana a shekarun baya lokacin kana dan majalisar jiha na karamar hukumar Gwale. Irin wannan aikin zaka da kai ma ka dora a haɗe yan majalisa guda biyu masu albarka su yi wannan aiki, su gaba da yin abin da ya kamata a jihar Kano. Sannan na gode abokina Aminu Bala Gwale, irin abin da kake na taimakawa yan karamar hukumar Gwale da tsayawa sai ka ga matsalolin al'umma ka kai su inda ya kamata an share masa hawaye, yasa kake samun ci gaba. Mai girma gwamna ya ƙara ma promotion. To mai girma gwamna, abin da kai wa Aminu Bala Gwale mu kai wa abokansa, mun gode, mun gode, mun gode da
Shugaban ƙungiyar Ganduje Gawuna Ambassadors kenan, Honorable Mansur Haruna Ɗandago. Kuma da yake muna batun yaba wa jagorori, Idris Muhammad Ɗarawa jiyo shi muka yana yaba wa wakilin mutanen birni, Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, bisa sama musu fitilar haskaka titi a unguwar Zawaciki.
Duk mutumin da ya maka abin alkhairi ka saka masa. Ga dan majalisar karamar hukumar birni da kewaye, Alhaji Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, da ya zo ya sa mana wa sola a unguwanmu.
Wala Allah sai mai sauraro ya mamaki ya ce menene gamin karamar hukumar birni da kuma karamar hukumar Kumbotso?
A wannan ai kowa ya san Sha'aban Ibrahim Sharaɗa dan karamar hukumar birni ne, amma kuma ya san wace ce Zawaciki, abin da Zawaciki kai mara ba zai taɓa mantawa da ita ba, kuma unguwarsa ce har yanzu zancen da ake ba barin ta yi ba. Kuma duk sanda Allah ya yana zuwa ya ga shi ma da gidansa a wannan unguwa, ba abin da ba sa yi, musamman dan majalisar mu na jiha Madansar Ibrahim Zawaciki tare da mai girma babanmu Alhaji Maniru Dan Agundi. Muna mika kuma saƙon mu ga shi kansa dan majalisar mu na jiha da na tarayya na karamar hukumar Kumbotso, da Allah dan Annabi muna kira su kalle mu da makoman mu da yaran mu a halin da muke ciki a yanzu na sakamakon itila'i da muka samu ya faɗo mana na ginin islamiyya da aka taso mu mazauna Sabuwar Ɗarawa da Zawaciki da Sara da Ɗarawa Labi, aka zo aka mana dukkan ma kuma al'umma wanda ya zo zauna a gurin nan wannan abu ya shafe shi. Mun gina makaranta muna cikin al'umma wannan gwa, muka samu wani bawan Allah yana dafa mana, rana tsaka muka zo muka ga a rushe mana wannan makaranta, ba mu san menene dalili ba. Dan haka dan Allah a tallafa mana, a agaza mana, a kalli makomar wa'yancan yara.
Idris Muhammad Ɗarawa daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Mu ɗauki kalaman Malam Saminu Jibril da ke yaba wa Malam Inuwa Waya bisa tallafa wa harkar ilimi da yake yi a wannan jiha.
Muna godiya ga Allah da wannan gudunmawa da Alhaji Inuwa Waya, wanda ake kira da Bagaddama, da izinin Allah yake taimakawa mai girma gwamna a harkar ilimi, da mai girma gwamna ya ce free and compulsory education, ya gano ya ga ya kamata shi ma ya taimaka gwamnati don ya bata gudunmawa a taimakawa 'ya'yan talakawa su zama sun samu masu ilimi mai inganci. Kuma alhamdulillah, bayan wannan littafi, mai girma Raba Gaddama Alhaji Inuwa Waya ya ce zai ba wa yara marayu uniform da hijabi. Wannan muna wa Allah godiya. Wannan ya fi a kawo mana kuɗi, magana ta Allah. Kuma duk wanda ya ga wannan, ya ga hoto na mai girma gwamna da mai girma Inuwa Waya su suka ba da wannan, na tabbatar da har Allah ya naɗe ƙasarsa yaro ba zai manta da waɗanda suka ba da wannan. Mana ya masa fatan Allah ya masa jagora, Allah ya mana jagora gaba ɗaya, Allah ya bamu abin da mai girma Inuwa Waya yake nema.
Malam Saminu Jibril kenan, shugaban makarantar firamaren Festival da ke Ƙofar Wambai a ƙaramar hukumar birni. Duka dai kan batun sharɓar Roman demokaradiyyar, an jiyo Khadija Muhammad na miƙa godiya ga Honorable AA Zaura bisa tallafawa rayuwarsu da ya yi ƙarƙashin hadiminsa Honorable Ɗahir Ahmad Mai Huddadu.
Bisa ta gomashin alkhairi da aka yi wanda ya faranta min rai. Na daɗe ina neman yaran AA Zaura bisa ta gomashin alkhairin da suke yi a gidan rediyo, dan nima a taimaka min jarin da zan yi sana'a. Sai yanzu Allah ya sa aka haɗa ni da Mai Huddaju. Da na ga Mai Huddaju sai na gaya mai matsaloli na da nake ciki. Ga marayu, ga ƙannena, ga kuɗin haya. Hakan ya sa Mai Huddaju ya ji tausayi na, ya ce na iya ɗinki, ya sa aka shiga wani guri aka ɗauko min keken ɗinki dan idan na koya in ringa sana'a da shi. Kuma An tallafa min da 10,000 don in je in koyi sana'ar ɗinki. Hakan yasa zan yi godiya, Allah saka da alkhairi da wannan taimako da aka ban na 10,000. Yanzu gashi nan da ban taɓa tunanin Allah zai haɗa ni da wanda zan samu wannan jari ba, sai gashi Allah ya haɗa ni da mai hudadi ya min wannan taimako. Don haka ina godiya, Allah saka da alkhairi. AA Zaura, Ubangiji Allah ya bashi abin da yake nema, Allah ya sa abu haka, Allah ya bashi gwamnan jihar Kano.
Khadija Muhammad kenan, guda daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin AA Zaura a wannan jiha. Kafin mu waiwayi dambarwar shugabancin jam'iyyar APC Kano, bari mu je ga wani shi ma a wannan mako da aka ce an maka tsohon kwamishinan ayyuka Injiniya Magaji Ma'azu ɗan Sarauniya a gaban kotu kan lamarin da tsohon kwamishinan ya musanta, inda ya ce ba ma ya wannan ƙasa kawai, shi ma tsintan labarin yayi kamar yadda kowa yake ji.
Ni ban shiga wani maganar kotu ba, ban ma san me ake. Daga baya da na bincika sai na gano cewa wato wata badakala ce aka hada don bata suna ko kuma don alakanta ni da wata matsala dai a siyasa. Ƙarshe na gano cewa akwai wani matashi ana ce masa Mu'azu Magaji, ɗan ƙaramar hukumar Kiru ne, wanda aka ce yayi wani rubutu a yanar gizo, wanda gwamnati ta san idan aka ce matsala aka samu akan rubutun yanar gizo, ko an ci fuska ko an ci mutunci, to za su alakanta ni da wannan bata suna, kuma musamman ga sunan ya zo ɗaya, mutane da yawa ba za su bincike ba. To amma dai gaskiya magana shine a yanzu haka na wato birnin Accra a ƙasar Ghana, sannan kuma lafiya ta kalau, ba wani wanda ya kama ni, ba wata kotu ta bada umarni a kama ni ko a tsare ni. A magana gaskiya ita ce kawai wannan wani abu ne da aka je aka zakulo dan ƙoƙarin bata suna. Ni a gona wannan nasara ce babba, saboda ya nuna cewa a siyasar jihar Kano a wannan karni babu wanda gwamnatin jihar Kano take shayi, take jinjina duk wani ɗan takara da za ta fito da shi, take ganin idan muka karan batta za mu iya bashi kashi, za mu iya kada shi zaɓe. To saboda haka wannan shine suke ta ƙoƙari. In ka tuna baya sanda aka ce an sallame ni daga aikin AKK, an ce wai ban iya aiki ba. Na ce to wannan irin manaja ne zai iya ɗauko wanda bai iya aiki ba har sau biyu ya bashi aiki, ya sake ƙara masa aiki kuma, amma duk a ce ba iya aiki.
Tsohon kwamishinan ayyuka kenan, Injiniya Magaji Ma'azu ɗan Sarauniya. To amma kalaman Abdulkadir Kura Maldini cewa yake batun magajin buzun gwamnan Kano bayan gusawar gwamna Ganduje, to babu wanda ya cancanta illa Sanata Barau Jibrin.
Shiru da muka ɗanyi kwana biyu, masoya da mabiya da abokan tafiya suna ta kiraye-kiraye aka ji shiru, shine muka zo mu ƙara jaddada muku da matsayin mu cewa tafiyar Sanata Barau Jibrin Maliya sai dai abin da ya ƙara gaba, domin Allah ya riga ya shiga cikin al'amarin Sanata Barau. Kullum mutane masu mutunci da daraja a jihar Kano ƙara dannowa suke cikin wannan al'amari, saboda alhairai da mutunta mutane da yayi yawa a cikin tafiyar Barau, shi yasa mutane kullum suke ta san barka, suke ta addu'ar Ubangiji Allah ya sa wannan mutum Allah ya saka masa da abin da ya da gidan aljanna, abin da yake neman Allah ya bashi wannan kujera ta jihar Kano.
Sai ake ganin cewa dukkanin irin waɗannan kabakin arziki da yake saukewa ana gani ne kamar yana yi da wata manufa.
To ai manufa Allah ne ya sani, ba wani ɗan adam da ya san zuciyarsa. Su wanda ba sa yi da wata manufar su fito su yi da kowace irin manufa mana. Mutane ne ba sa son a yi alheri, sun kasa yi, kuma wanda yake yi ana taimaka bitar kulli. Kuma sanata wannan bitar kulli da suke masa sai ya zama uwa ƙara masa ƙarfin gwiwa suke yi akan ya ci gaba da taimakon al'umma, ya ci gaba da taimakon duk wata sakta a jihar Kano. Ina tabbatar ma da cewa babu abin da zai karya Sanata Barau Jibrin ƙarfin gwiwa, tunda Allah Ubangiji ya sa jam'iyyar APC a jihar Kano ta da hannun Alai Haruna Ahmadu Danzago. To shine muke kira ga duk 'yan jam'iyya, wannan al'amari fa na Allah ne, kuma al'amari ne da Allah ma yana son jam'iyyar APC a jihar Kano, da bamu je mun shiga zaɓe a ƙarƙashin wani mutum mun ci zaɓe an zo an mana irin ta Zamfara ba.
Jam'iyya ta dawo hannun Ahmadu Haruna Zago ko jam'iyya tana hannun Abdullahi Abbas?
Duk wanda yake da constitution ɗin jam'iyya ya je ya duba shafi na 3 article 7 ya game wannan waje yake faɗa, duk mutumin da aka rantsar a kowace kujera sau biyu ba zai ƙara maimaita irin ta ba. Ina so in tabbatar ma da cewa mai girma gwamna ya san haka, duk 'yan jam'iyya sun san haka, kuma ba za mu yadda mu je mu ci zaɓuɓɓukan mu a ƙwace mana gaba ɗaya a kotu ba, a yi mana irin ta Zamfara.
Abdulkadir Kura Maldini kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC. Idan kuwa muka je ga rikicin jam'iyyar APC, an jiyo Garba Garus Gwangwazo na mika saƙon taya murna ga tsagin Honorable Ahmadu Haruna Zago bisa samun shugabancin jam'iyyar APC kanan.
Wannan abu yayi daidai. Sannan in miƙa godiya ta da Adamu Abdullahi Karkasara, damuna ba ka mugunta, Allah ya taya ka riko. Mai girma sanata Malam Ibrahim Shekarau, kai ma muna yi maka godiya da fatan alheri. Da gwamnan gobe da yardar Allah, distinguished senator, gwamnan gobe da izinin Allah Barau Jibrin, da sauran 'yan majalisar mu masu albarka su biyar, ina taya ku munna. Zan yi kira da jama'ar jihar Kano gaba ɗaya waɗanda suke CPC da ANPP, ku zo ga jirgin ceton al'umma ya zo, kada ya tafi babu mutane.
Wai yaushe aka sanar da shi Ɗan Zago a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC?
Yo, ai tuni shugaba ya yi stamping, an yi signing. Ɗan Zago shine halattaccen shugaba. Yanzu jam'iyya ta ɗau seti, ta hau layi, ga mutane bila adadin suna zuwa suna
Anya ba an ce kuna so ku raba jam'iyyar APC gida biyu ba?
A'a, jam'iyyar APC fa guda ɗaya ce. Muna nan, wannan ita ce dukkaninmu 'yan halittattun jam'iyyar APC.
Me zai hana ku zauna da gwamnatin da ce yana so a yi sulhu da ku? Ku je ku zauna a yi sulhu, a san me ya kamata a yi domin ci gaban jam'iyyar APC, musamman a zaɓen 2023.
Ai zaɓe mu Allah da wannan APC mai jama'ar tamu ita ce mai mutane. Gwamna Ganduje a shirye muke da su zo mu haɗa kai domin mu kai ga gaci.
Ba ku ne za ku je ba.
Ai sulhu alheri ne, su zo ai sulhu, su zo su yadda Ahmadu Haruna da Zago shine, ko ai Barau ko ai Bara, in Allah ya yarda su zo su yadda cewa shine gwamnan jihar Kano, shike na rigima
ta. Zai hana ku bi Abdullahi Abbas da suke cewa shine halastaccen zababben shugaban jam'iyya?
Allahu akbar, Sani Garka dan Bata, na ji an yi maka SA, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babu irin halaccin da Barau Jibrin bai maka ba da Malam Ibrahim Shekarau. To ya zo ya faɗi SA ɗin me aka yi masa, ai ya ce an masa SA na 10,000 na local government, ya zo ya faɗa.
Garba Garus Gwangwaza kenan a jam'iyyar APC. Mu je ga kalaman Malam Salihu Sagir ta kai, shugaban kwamitin duba yadda aikin karɓar katin zaɓe yake tafiya, inda ya kai ziyara masarautar Gaya, har ma yayin ziyarar ne muka jiyo shi yana wasu jawabai.
Zaɓe kuma ba zai yi ba dole sai da wannan katin zaɓen. To da haka kyakkyawan hange ne a matsayin shugaba ko shugabanni da suke a ƙananan hukumomi su ga cewa jama'a su sun tashi tsaye wurjanjan sun yi wannan kati. Katin nan matuƙa babu shi za mu samu koma baya da dama. Shi yasa za a ga a wasu wurare da yawa an yi nisa tuni, waɗansu abubuwa da ake yi na more rayuwa na gwamnati ba a yi wa mutane sai an ce ina katin ka na zaɓe. Mecece kenan gudunmawarka a zaɓen? In wani ya zama shugaba, mecece gudunmawarka a kai? Don haka katin nan yake da matuƙar muhimmanci. Aka yi wannan tsari na kwamitoci da aka yi masarautun nan guda biyar, kowace masarauta akwai kwamiti irin wannan da za a zagaya a haɗu da shugabannin ƙananan hukumomi da council ɗinsu gaba ɗaya, a ga cewa katin nan lallai ba a bar shi kawai haka sakaka ba. Mutane da dama waɗansu suna da son yin, amma akwai sakaci na mutane. Da shugabanni sai sun tashi tsaye sun mai da hankali sun ga cewa lallai ba mu bari an bar mu a baya ba. Kuma ta wani guri sha'anin katin nan zai iya zama akwai wani abu na siyasa ta ƙasa tsakaninmu da kudancin Najeriya da kullum ana nuna cewa Kano ba mu da yawa, wata jiha ta fi yawa, mu muna cewa mun fita yawa, ko wasu suna cewa su ne da kaza. Don haka ɗaya daga cikin hanyoyi da ake iya aunawa a fahimci yawan mutane akwai maganar wannan katin nan na harkar zaɓe. To da haka shugaba, wannan shigowa da muka yi mun zo ne mu kuma tabbatar da wannan bayani, mun tabbata tare da ku aka kaddamar da waɗannan kwamitoci gaba ɗaya gidan gwamnati, kuma mu ji zuwa yanzu ina aka kwana, mai aka yi, musamman yau wajen wata kusan 5 ko 6 kenan da ci gaba da abubuwan nan. An samu hanyoyi masu sauƙi na online da ake yi, mutum a mazaɓarsa ma zai iya shiga cikin wannan tsarin na online ya yi rajista, illa kawai ya zo nan local government ya zo ya yi dangwale kuma dan a tabbatar da shi ne.
Tsohon ɗan takarar gwamnan Kano kenan Malam Salihu Sagir Takai. Idan shirin namu ya leƙa yankin ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, Mariya Aliyu Darmanawa aka jiyo tana yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Honorable Habu Zakar PA.
Wannan bawan Allah ayyukan da yake na alkhairi, yana ɗabbaka addinin musulunci, gine-ginen masallatai da yake mana. Yanzu ga wani masallaci nan da ya gina a unguwa uku, kai ka ce babban masallacin juma'a ne, an gyara shi, an yi komai, an buɗe shi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya taimaka. Kuma bacin wannan akwai masallatai duk da yayi. Wallahi wannan bawan Allah mu dai 'yan Tarauni muna gode maka, muna daɗa gode maka.
Ya batun haɗin kan 'yan jam'iyya a ƙaramar hukumar Tarauni?
Ai mu wannan haɗin kan 'yan jam'iyya ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya, wallahi mu gaba ɗaya kanmu a haɗe yake.
Kina ina aka ce an mai da kamar jam'iyyar gida-gida?
To ya za a yi haka? Alhaji Talla mai unguwa yana nan. Ai babu dama da za a ce an raba gida-gida wallahi a Tarauni, mu duk zancen ƙarya ake yi. Kansa a haɗe yake kuma suna ayyuka na alkhairi, ba mu da wani matsala. Talla mai unguwa yana nan a tsakanin su, ya kuma jajirce, suna tare. Shi Habu Zakari PA ai ba rigimamme ba.
Bane ba, bai ma san yadda ake rigimar ba. Idan ka ce min ayyuka ne na alkhairi, ka ce min hidimta wa al'ummar Annabi ne, hidimta wa 'yan jam'iyya ne, wallahi zan ce maka Abu Zakari PA jajirtacce ne akan wannan, amma bai san wata hanyar rigima ba. Saboda haka muke daɗa yaba masa, kuma 'yan jam'iyya yana taimaka musu. Ni dai ban san lokacin da bawan Allah nan yake huta ba a rayuwarsa. Kullum aiki a gida, aiki a ofis, aiki, ba shi da wata rana. Mu empowerment ma da ake wariya a ce yau za a yi, gobe za a yi, to mu kullum fa a cikin empowerment Habu Zakar PA yake.
Mariya Aliyu Darmanawa kenan daga APC ƙaramar hukumar Tarauni.
Hangen Dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris. Sai kuma shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi. Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.